Wani maganar a ce wai ana aure kan aure, gaskiya wannan maganar ba gaskiya ba ce ba.
Kuɗin auren nan garin ya fi na gida tsada. Domin Allah, a nan in ka armi mace ɗaya, a gida sai ka ɗau bakwai ma. Ka gani ai ya fi tsada ko?
Misali yanzu in zaka ba da maharam, sadaki kenan, zaka iya ɗaukar riyal 5,000 ka bayar. Zaka iya ɗaukar riyal 3,000, riyal 4,000. Kaga maimakon in a can ne wani riyal 2,000 ma ya masa auren gabaki ɗaya. To a nan ka ɗauki riyal 5,000, nawa ne riyal 5,000? Kusan miliyan 2 da wani abu ka bayar. Kaga dole za a samu bambanci. Banda haka za ka sai mata kayayyaki na ɗaki, duk abin da ake yin nan na ɗaki alhakin nan yana kanka, kai za ka yi shi. Sunana Alhaji Ahmad Adamu, ni ɗan Najeriya ne mazaunin Saudi Arabia, Riyadh. Yau ina da shekara 26 a Saudi Arabia. Na zo daga jihar Jigawa, ƙaramar hukumar Gwaram.
To yanzu kun zama manya ko tsafin zama a nan Saudiya a tsakanin Hausawa. Ya ake kulla auratayya a tsakaninku?
Akwai a manyan mata haka, iyayenmu wanda suke a cikin society ɗin namu. Za ka iya magana da wata in har ka gani kenan, in kuma ba gani kai ba to za ka iya sawa a nemo ma. Eh, kamar haka abin yake.
Kuma al'adun auren kamar yadda ake a ƙasar Hausa haka kuke da lefe da kayan ɗaki da sauransu ko akwai bambanci?
A al'adun gaskiya na auratayya ba haka muke ba. Al'adun da muke yi a nan ya sha bamban da namu na gida. Kaga a gida ana yin kamar wani lefe da akwatuttuka da waye da waye, duk irin waɗannan abubuwa. To nan gaskiya ba haka ba ne. Nan abin da ake yi, za ka ga yarinya kana santa, in ka za ku yi magana da iyayenta, ka je gidansu, duk abin da ya kamata dai ku yi a tsakaninku. Wani abu ne suke buƙata wanda za ka bayar, ita yarinya ta samu ta yi siyayyarta, ba wai sai ka je ka siyo mata kayayyaki kamar yadda ake yi a gida ba. Kamar haka abin yake.
To idan za ta tare a gidanka za a kawo kayan ɗaki ko kuma nan ba a kayan ɗaki?
A'a, ba wani kayan ɗaki. Kai mijin da ka auri yarinya, duka abin da ake yi, kayan ɗaki, komai completely kai za ka yi ka kawo.
To aure a nan Saudiya ya fi sauƙi kenan kamar a kwatanta da gida.
Eh. Idan an duba ta wani ɓangaren da sauƙi, amma a nan ya fi tsada.
To ba a lefi ba kuma a kayan ɗaki.
Eh, to amma abin da kake badawa ai ya ninka na can ɗin. Misali Eh mana, misali yanzu in zaka bada maharam, sadaki kenan, zaka iya ɗaukar riyal 5,000 ka bayar.
Sai mai kauri kenan.
Zaka iya ɗaukar riyal 3,000, riyal 4,000. Kaga maimakon in a can ne wani riyal 2,000 ma ya masa auren gabaki ɗaya. Ya gama mas. To a nan ka ɗauki riyal 5,000, nawa ne riyal 5,000? Kusan miliyan 2 da wani abu ka bayar. Kaga dole za a samu bambanci. Banda haka za ka sai mata kayayyaki na ɗaki, duk abin da ake yin nan na ɗaki alhakin nan yana kanka, kai za ka yi shi.
Tana sai da wani abu, namiji ya ganta yana son ta, yi amhi nambar ta, aka yi magana a waya, ke ya sunan ki, ya ga abin da ya kawo ni, ga matsala ta, tsakani da Allah kake so na, tsakani da Allah nake son ki. To kuma Allah ya kulla sai ka ga abin ya tabbata. Amma namiji inda wata manufa yake bin mace, in bata amince ba, kowa sai ya kama gaban shi. Kuma rannan babu kai babu shi. Kuma ko mutum ya yi sallah yana addu'a Allah ka mihi namiji na alkhairi wanda za a rufa juna asiri a fita kunya, ba na wulakanci ba.
To amma an ce kamar a nan ba a yin lefe kuma ba a kayan ɗaki. Yaya ku mata kuke da rayuwa da irin waɗannan abubuwa?
A'a, an ce ba a yin lefe kuma ai sadaki duka shi ne aure ko? Idan da sadaki, ci da ha, biyan buƙata, kyakkyawar mabarta, ya fa lillahi alhamdu. Shi duk tsimma daman namijin ya auri mace, ai duka komi ɗawainiya akan shi take ko? In an yi ma dai shi zai saya, in ba a yi ba ma dai shi zai saya, kai ga rufa kai asiri.
Yanzu da yadda kika san ake aure a can a Nijar da kuma yadda kika ga Hausawa mazauna nan suke yin aure, menene ya bambanta?
Kuɗin auren nan garin ya fi na gida tsada. Domin Allah, a nan in ka armi mace ɗaya, a gida sai ka ɗau bakwai ma. Ka gani ai ya fi tsada ko? Ka zo ka ɗau haya, gida, gadaje, komi ma a nan namiji zai. Muku a can ka kai kuɗin aure ka ƙare, uwa za ta yi hidima komi a yi.
Kowane wata haka akan samu kamar mutum nawa da suke ɗaura aure?
Abin da Allah ya sare. Yanzu kamar mutum 10 ya samu, ai maza ne dai, mata ai bisa ɗaura aure ko? In 10 aka samu, in 20 aka samu, in biyar aka samu, duka da ya addu'a ce ko?
To ku kamar mata da kuka zo nan, galibi babu muharrami. Wane ne ke tsaya muku a matsayin wanda zai ba da auren ku?
To yanzu kaga dai wancan dai na san sirikina ne. Allah ya kawo mu mijin aure, sai in faɗa mihi. Shi ma sai ya je ya tambayi mijin, to kai ina danginka, ni dai gani dangin mace.
Tun a gida Nijar kun san juna da shi?
Yiwa. To kuma in na tambaya, shi ma ya tambaya ya ji dangin hi namijin, an ji dangin ni ma ga dangi na, to kuma sai a je a Hausa mai ko gurin uwaye na da uwayen, ba shi kenan ba? Ai magana ta ƙare.
Eh, su kuma can gida sai a gaya masa cewa an samu miji.
Ya wasu 'yan gida sai a ce an daidaita komi, daman kan a gama komi sai ka sanar da iyayenka, ni dai na ga wanda nake so yana sona.
Amma wani lokacin ana zargin wasu mata 'yan Hausawa da suka zo nan suna kasancewa su zo nan da auren su kuma su ƙara wani aure ana wannan zargin, ya zargin yake?
To wannan dai, to ni dai a tattauna taɓa ganin sau ɗaya.
A TikTok?
Wannan kawai Allah zai hirya mu gaba ɗaya.
To yanzu idan zaki ba wa mace shawara cikin ku matan Saudiya, wacce irin shawara zaki ba da ba su wuraren zaɓar miji na gari a nan haka idan har za a yi aure?
Eh. To ai ka san mu mata kwaɗayi ya mana yawa. Yanzu in ka ga namiji ya zo nan da 'yan kuɗin shi yana ɗan ƙyalli, mace sai ta maƙale mihi, ba tambaya ya kake, ya ake, ya aka fito, ta ina aka bi. Babu bin disa ba komai, mu kwaɗan mu yake jaya mana.
Irin matakai kuke bi gane cewa matar da za ku ƙulla aure da ita a nan ba ta da aure a gida saboda zarge-zargen da ake?
Eh, a Alhaji Zaharaddini, akwai matakai da ake ɗauka kamar guda biyu haka. Na farko, za mu nemi wane ne ya santa a nan. In muka samu wanda ya santa a nan, sai mu ce muna neman nambar 'yan uwanta da suke gida, ko babanta, ko babarta, ko yayanta, ko ƙaninta. Idan muka samu wannan namba ɗin, za mu iya tambaya wace tana da miji, ta taɓa aure ko bata taɓa ba. To a nan muna iya samun abin da muke nema, sannan sai a yi magana aure kuma.
Amma ba ku taɓa samun wani ƙalubale na aure kan aure ba a nan, misali an yi zo daga baya aka samu matsala?
An samu, gaskiya an samu. Don ko ni nan akwai wanda na samu ba tare da kowa sun sani ba ma, amma dai mun yi ƙoƙari mun yi maganin wannan abun, mun kashe wannan aure da aka yi tun kafin a kai ga tarewa.
Waɗanne irin zarge-zarge ne ake yi muku ku da kuke nan, ko suna zuwa kunnuwanku, wanda a wannan tattaunawa kake son ka gaya wa mutane gaskiyar lamari kuma yadda za su fahimce ku?
Haka ne, gaskiya akwai zarge-zarge da suke dama mana rayuwarmu, muna jin abun ba daɗi. Gaskiya muna ji ba daɗi, amma duk wannan zarge-zargen da ake yi, wallahi Zaharaddini, idan ka zo an san dai ba za a rasa ɗaya can ɗaya can ɗaya ba, ko ba gaskiya ba, saboda ba zai yiwu a ce dukkanmu mun zama ɗaya ba. Amma mafi akasari in dai za a yi aure, yarinya ta taho daga Najeriya ko Nijar, to dole sai mun bi diddigi. In dai muna nan a cikin wannan mu'amala, sai mun bi diddigi mun ga tabbas ɗin abin da yake faruwa, tabbas ɗin iyayenta su ne waɗannan, an yi magana da su sannan ake aure. Amma wani maganar a ce wai ana aure kan aure, gaskiya wannan maganar ba gaskiya ba ce ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.